Akwai maganan da ana faɗansa za ka gane daga inda ya fito, domin ba yau aka fara shi ba. Yanzu ba duk ana maganan mata a gidan aure su yi 50-50. Abinda suke nunawa shine wato musulunci ya danne mata. Yayi za a yi a hana ta sakat, tana cikin gida ana ba ta umarni, ana kaza ana kaza. Wallahi malam, idan ka kalli zaman aure da musulunci ya tsara, wadda ya fi moran zaman auren wallahi mace ce. Wallahi mace ce. Mace ce. Kamar ayoyi ne na Alkur'ani. Ka kalli magana akan bin iyaye, in ka ji ku bi iyaye, ku bi iyaye, ku yi wa iyaye kaza, ku yi wa iyaye kaza, za ka ga Alkur'ani da hadisi suna cike da ayoyi da hadisai na a kyautata ma iyaye. Sai ka ga kamar iyayen su suka fi moran ayoyin, saboda su ake cewa a kyautata wa ko. To idan ka zauna ka natsu sai ka ga 'ya'yan sun fi moran iyayen. Haka ne ko ba haka ba? Ana cewa ku bi iyaye ne saboda ku yi sakayya, saboda su sun riga sun gabatar muku. To cewa ku bi mazaje, ku bi mazaje, ku bi mazaje, ka kalli zaman auren, ka kalli wake kwasan kaso mafi yawa na zamantakewa. In ka ga mace a walakanci ana cutanta, wallahi ba a tsarin musulunci ba ne. Ko musulmai ne kuma sai dai sun ƙi bin tsarin musulunci, amma in an bi tsarin musulunci mace 'yar gata ce. Ashe kaga in ba munafurci ba, zuwa da su yi su ce a dinga kula da tsarin musulunci wajen zaman aure. To musuluncin ake so a soka, matan ku su dawo kamar matan arna. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Man sagir, yadda abun yake, wannan ka'ida ce ta rayuwa, ko da aya ko ba aya, ko a garin mahaukata ne, duniya ta yadda duk inda ka samu mutane akwai shugabanni, akwai wadda ake jagoranta. Wannan haka yake a tsarin duniya. Saboda haka an ramma 'yan dako suna da shugabanninsu, makanikai suna da shugabanninsu, kuma shugaban zai yi umarni na ƙasa kuma da su bi. 'Yan ƙwallo suna da shugabanninsu, mahauta suna da shugabanninsu. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka je makaranta za ka samu akwai headboard. To a sunnar rayuwa kuma ba zai yiwu da wadda yake shugaba da wadda ake shugabanta a basu fawa ɗaya ba, ko a garin mahaukata ba a haka. Da wadda yake shugaba da wadda ake shugabanta a ce fawansu ɗaya, ƙarya ne, ba a taɓa yi ba. Kuma ko a cikin dabbobi akwai shugaba, akwai waɗanda ake shugabanta. Idan ka shiga aji za ka samu akwai monitor. Wannan monitan in kai surutu zai rubuta sunan ka ya bayar. Kai haka kawai kana student a cikin aji ka isa ka rubuta sunan wani ka bayar? Ashe ka ga an bashi wata dama wadda kai ba a baka ba. Daman da aka ba ma head boy a makaranta ba shi aka ba sauran student ba, tare da cewa dukkan su ɗalibai ne, duka biyan kuɗin makaranta suke yi. Wataƙila wancan ɗin ma ya fi head boy ɗin ja, amma dai tun da an bashi wani matsayi to sai aka bashi wani power wadda zai jagoranci mutane. Headmaster zai iya zuwa makaranta, ka yi latti, ya ce malam me yasa kake latti? Kai ka isa headmaster zo ka ce headmaster me yasa kake latti? Ba zai yiwu ba, saboda an bashi wani matsayi. Jama'a mun fahimta? Wannan duk duniya kowa ya yadda da wannan, ko ka yadda ko kar ka yadda. Yanzu muna tashi a karatu, dan sanda zai iya tare kai ce malam daga ina ka fito? Kai ka isa ga dan sanda ka ce mishi daga ina ka fito? Haka ne ko ba haka ba? Gwamnoninmu da shugabanninmu me yasa su aka ba su dama su sa jiniya su yi yawo a gari, kai ba a baka ba? Saboda shugaba ne. Ashe ƙarya ne a ce akwai waɗansu mutane, malam, ko fa a kurkuku, ko a kurkuku a sel akwai shugaba. Sannan shugaban a kurkuku ne zai iya ladabtar da fursunan da shi ba mai mulki ba ne. Wannan fa ba dama ka yi ja in za ka ce ba haka ba ne. Saboda haka ta yarda a ofis akwai boss, ta yarda a kamfanin da take aiki akwai boss, in a shagon wani take aiki ta yarda akwai oga. A gidan aure ne babu boss. Zai yiwu? Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu ku likitoci ai kuna da ƙungiyar ku, kuna da shugabanni. Idan shugabannin nan suka kira ku zama ko wani abu, ai da ku zo. Ka isa ka ce umarnin da shugaban zai bayar kai ma za ka bayar? To a cikin gidan aure ne babu shugaba? Shine za a yi 50-50?
A wace ma'aikata ce da shugaban ma'aikatan da sauran ma'aikata ake yin 50-50? Ita kuma ma'aikata, shi shugaban ma'aikata tsanani ya shugabanci ma'aikatan shekara 30 ko 36. In gwamna ne ya yi shekara 8, in shugaban ƙasa ne, shi kuma na cikin gidan aure mutu karaba. Amma wancan ya samu fawa, nan ne za a yi 50-50 ban da rashin hankali? To addini ake so a yaƙa, amma ko mahaukaci ya san, ko mahaukaci ya san akwai babba akwai ƙarami. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka tunda ana zaune a cikin gida, doctor, zaman aure ake yi. Dukanku a wajen mu'amala na zamantakewa, Allah ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. To yanzu tunda gidan yana bukatan umurni da hani, waye oga? Allah ce shi mai gida shine oga. To yanzu suna ta farfaganda, a'a an tsare su a gida, a'a ba a bata yanci ba, a'a ita mai faɗan wannan a ofis kuma akwai wani katon banzan da duk zuwa ofis ɗinsa sai ta ce mishi good morning sir. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Saboda haka waɗannan abubuwa da sisa ne, da sisa ne. Musulunci ake so a yaƙa. Wannan ɗan auren da kuke yin, wannan ɗan auren da kuke zama ɗin, shi ake so a fidda ku waje. Jama'a mun fahimta?